Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A yau dai mun kawo muku wani shiri ne na musamman dangane da abubuwan da suka faru a makon da ya gabata a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Idan kuna biye da mu dai, a duk sati za mu dinga kawo muku al'amura manya-manya musamman wanda suka faru a masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Domin kasancewa da mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
A makon da ya gabata ne da fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan Najeriya nan Ahmad Musa Moon ya cika alkawarin da ya ɗauka na siya wa tsohon ɗan wasan kwaikwayo na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Babakar Kuzu, gida a garin Jos, inda ya siya masa gida na naira miliyan 5, sannan kuma ya ba shi kyautar 500,000. Tuni dai ya tare a gidan da aka siya masa. Wannan abu dai ya biyo bayan kokawa da Babakar Kuzu ya yi ne a wani shiri a wata hira da gidan dokin ƙarfe ta yi da shi sakamakon yanayi na kunci da yake fama da shi. Babakar Kuzu dai ya ce ya shafi sama da shekaru 43 a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, sai dai a halin yanzu yana matuƙar buƙatar taimako duba da yanayi da yake fama da shi, ga makanta da ta same shi, sannan kuma ba shi da cin yau balle na gobe. Hasali ma gidan hayar da yake ciki an ce za a tashe shi. Bayan jin wannan koke ne dai kaftin ɗin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan Najeriya Ahmad Musa ya sa a cikiyar gida na miliyan 5 domin ya siya masa. Tun dai ya siya gidan kuma ya danƙa masa takardun. Tsohuwar budurwar mawaƙin nan G-Fresh Al-Amin, wato Kano State Material, mai suna Baby Nice, ta ce har yanzu tana sa ran jarumi G-Fresh Al-Amin zai aure ta, kasancewar yadda take jin shauƙi a kansa. Tsohuwar budurwar ta G-Fresh Al-Amin dai ta bayyana hakan ne a cikin wata tattaunawa da gidan rediyon Dala FM na jihar Kano ta yi da ita, inda ta bayyana musu wannan lamari, sannan ta ƙara da cewa akwai wani hali na G-Fresh Al-Amin da yake burge ta, wanda shine rashin wasa da sallah. Ta ce a duk yanayin da yake kuma a ko'ina yake, inda ya ji lokacin sallah yana ƙoƙarin yin sallah. Wannan yasa yake ƙara burge ta. Matashin nan da ya taso tun daga garin Bauchi ya tafi jihar Kano domin ya gana da fitacciyar jarumar nan ta masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Aishatul Humaira. Daga ƙarshe dai ya yi nasarar ganin nata. A ranar Juma'a dai mun samu labarin yadda matashin ya ta gararan ba a jihar Kano a titin Zurat domin dai burinsa ya cika na ganin jarumar Aishatul Humaira, sai dai hakan bai samu ba, inda ya rasa duk kuzurin da ya zo da shi, hatta kayayyakin sa na sawa ya rasa su. Matashin dai mai suna Adamu ya taso ne daga jihar Bauchi, kuma ya ce da sanin iyayensa ya taho jihar Kano domin ya ga masoyiyar tasa. Sai dai a daren shekaran jiya muka samu labarin cewa matashin ya shiga mawuyacin hali sakamakon rashin ganin nata, wanda hakan ya sabbaba masa mummunan rashin lafiya. Da ƙarshe dai muka samu labarin cewa 'yan sanda a jihar Kano da kuma al'umma sun ɗauke shi sun kai shi asibitin Murtala da ke jihar Kano. Da ƙarshe dai matashin ya samu haɗuwa da jarumar Aisha Humaira, inda ta yi masa goma ta arziki. Jaruma Aisha Humaira a yanzu haka ta ce ta ɗauki nauyin karatun matashin, sannan kuma ta ba wa mahaifiyar matashin jari ta ci gaba da sana'a domin su inganta rayuwarsu. A wasan da aka doka dai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma jami'an 'yan sandan jihar Kano, an tashi ci 4-0. Ƙungiyar 'yan sandan jihar Kano ce dai ta lallasa tawagar jaruman Kannywood ta ci 4-0. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Rabi'atu Suleiman, ta samu tagomashi a cikin gwamnatin jihar Katsina, inda zaɓaɓɓen gwamnan jihar ta Katsina Dr. Umar Radda ya naɗa ta a matsayin mataimakiya ta musamman a harkokin sada zumunta zamani. Fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya taimaka wa al'ummar garinsa na Kahutu da tallafin kayan abinci domin rage musu raɗaɗi na yanayin da ake ciki. Rarara dai ya taimaka wa mutane kimanin mutum 1,755 da kayan abinci kala daban-daban, kama daga shinkafa, masara, taliya da dai sauransu, kai har ma da kuɗi domin su yi cefane. Al'umma garin nasu da sun yi matuƙar farin ciki da wannan abin alkhairi da ya masa, inda suka yi masa addu'o'i na fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya ji kan mahaifinsa. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano, Abba El Mustapha, ya ce a shirye hukumar take ta sanya kafar wando guda da duk wani mawaƙi da zai ke waƙoƙin cin mutunci ga al'umma, sannan kuma za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Ya ƙara da cewa haka masu shirya fina-finai ma Wanda suke maganganu da ba su kamata ba da kuma shigar banza, duka za su ɗauki matakai a kansu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna like, ku yi share domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.